Auta.
Yauwa yayi, yauwa yaya. Jiya ba an maida ni gidan yaya Aminu ba?
Eh, jiya an maida.
Ban taɓa ganin ɗan iska irin yaya Aminu ba wallahi.
Me ya faru?
Ba ganin shi da gemu yana faɗan Allah a baki da jallabiya, ɗan iska ne.
Me yayi kuma?
Ni kawai na rantse a ina zan ga 'yan human rights su shigo lamarina.
Human right kuma?
Eh. A aure ba hauka bane, mutum yana nema ya ma fyaɗe ba dole ka kai ƙarar shi wurin masu kare haƙƙin ɗan adam ba.
Shi mijin naki ne zai miki fyaɗe, me ya faru to?
Ba mata mai da ni gidan ta ce in je in zauna ba?
Eh, jiya ba, eh.
To na mai shinkafa da wake har da nama, na kai mai ruwan wanka, amma ya Aminu nan ka san ɗan iska, ka san me yace?
Ah.
Wai mu zo mu je mu yi wanka.
Ya Aminu?
Eh.
To ai mijinki ne.
Aure hauka ne?
A'a.
To na kai mai ruwan wanka, na ƙi gaya mai baƙan magana.
Eh.
Wai da daddare sai gashi na yazo ya ta surutun sanye, ni ma na share shi na je na kwanta kayana.
Eh.
Kamar na san wani abu zai faru, na ɗauko ludayin miya, ina ƙaton ludayin miyan nan.
Da aka yake da shi.
Eh, na kwanta da shi. Can dare kawai na je na lallaɓowa yana taɓa ni, na wani buga mai ita a tsakiyar kai.
Inna lillahi, ludayin miyan kika buga mai Aminu tsakiyar kai?
To ba zan buga mai ba, mutum yana ƙoƙarin ya maka fyaɗe ba gwara ma ka kashe shi ba.
Ya Aminin yanzu yana ina?
Yana can yana shure-shuren shi tun jiya.
A gida?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kin samu ludayin miya ƙato kin buga ma yaya Aminu. Yana ce yana shure-shure. Ke kuma yanzu ki uban me kika dawo gida?
Na zo ba mama labari ne, tana ciki.
Yanzu ke mijinki kika samu dan ya zo zai taɓa ki, to menene auren?
Eh.
Eh.
Ni kawai in ka san da zan samu 'yan human right a kai ni
To ake za su fa kama su ɗaure.
Human right ɗin?
Wallahi maganan in ta je wajen hukuma ubanki zaki ce mijin naki zaki samu luda yake buga mai tsakiyar ka yana numfashi.
Waye ya sani, ni zan duba yana numfashi ne?
Mu je wajen maman, gaskiya yana baki dankali, mu je dan ubanki shi sai na fara.
Gabatar muku da sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, ciwon maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da wa'annan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon siga, typhoid, malaria, muna da magunguna masu kyau. In Allah ya duk mai buƙata ya mana magana.